Dalilai guda 5 da ya sa mata ke yin soyayya da mazan da ba sa so a ransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani sabon bidiyo mai muhimmanci da muka ɗaura. A yau a cikin wannan bidiyon za ku ji wasu dalilai guda 5 da ya sa mata ke yaudarar maza, musamman waɗanda ba sa so a ransu. Kamar yawancin irin yadda mata suke karantawa a cikin littattafan soyayya da tatsuniyoyi, inda suke cin karo da labarin sarki ko yarima ko kuma wani hamshaƙin attajiri. Hakan yake sa wasu mata da yawa su ji a ransu cewa suna son haɗuwa da irin waɗannan mazajen, ko da kuwa ba za su aure su ba. Sai dai da yawa mata ba sa samun irin waɗannan mazajen da suke burin samu. Da yawa daga cikin mata masu karanta tatsuniyoyin soyayya suna sawa a ransu cewa sai sun auri irin waɗannan mazajen, sai dai kuma kash, a zahiri idan ka tara mata 100, kaso 99 ba sa samun irin zaɓin ran nasu. Akwai wasu dalilai da ya sa wasu matan ke yin soyayya da mazan da ba sa ƙaunarsu a zuciyarsu. Kawai dai suna yi ne saboda wasu abubuwa da za mu bayyana muku wasu daga cikinsu a wannan bidiyo. Na farko, rashin samun abin da ranki ke so. Mata da yawa suna yin soyayya da namijin da ba sa son shi a zuciyarsu, amma kawai dai suna yi ne saboda rashin samun irin namijin da ransu ke so. Hakan ya sa idan wani ya nuna yana ƙaunarsu, to za su karɓi soyayyarsa, amma ba wai don ransu yana so ba. Dalili na biyu shine girma, wato fargabar tsufa. Abin da ke jawo mace ta yi soyayya da namijin da bai kwanta mata a ranta ba shine shekaru. Wata budurwar tun ba ta yarda tana kula saurayin da ya zo wajenta da soyayya, idan ta fuskanci ba ta samu irin wanda take so ba, to za ta fara tunanin cewa shekarunta suna tafiya. Hakan zai tilasta ta ta saurari duk wanda ya zo wajenta, amma ba wai don zaɓin ranta ba ne. Sai dalili na uku shine kwaɗayi da son abin duniya. Wasu matan babban abin da ke sa su yi soyayya da namijin da ba sa so shine kwaɗayin abin da yake da shi. Idan namiji yana da kuɗi ko wani abu makamancin haka, idan ya nuna yana son mace, ko da ba ta son shi a zuciyarta, za ta nuna tana yi da shi saboda zai yi mata hidima kuma ya biya mata wasu buƙatunta na yau da kullum. Sai dalili na huɗu shine son burgewa. Akwai matan da su burinsu shine su tara samari domin ƙawayenta ko ‘yan uwanta ko kuma ‘yan unguwarsu su gani, domin a ce ita ɗin mai masoya ce, tana da farin jini. Hakan ke sa sai ka ga duk wanda ya zo ya nuna yana son ta, za ta ba shi dama ko da kuwa ba irin wanda take so ba ne. Dalili na biyar, kare kai. Wasu matan suna soyayya da namijin da ba sa so ne don kada ƙawaye ko ‘yan unguwa su ce ba ta da saurayi. Hakan zai sa ta kula duk wanda ya zo ya ce yana son ta, ko da kuwa ba irin kalar da take so ba ne, don dai kada a yi mata gorin cewa ba ta da saurayi. Wannan su ne kaɗan daga cikin wasu dalilai da muka tattaro muku wanda ya sa mata da yawa ke yin soyayya da mazan da ba sa ƙauna a zuciyarsu. Da fatan za a amfana da wannan ɗan taƙaitaccen bayani, kuma da fatan mata za su rage buri, domin ba lallai sai kin samu wanda kike mafarki ba. Ki samu wanda yake ƙaunarki, kike ƙaunarsa tsakani da Allah, sai ku yi aure. Allah ya haɗa kowa da rabon shi, amin.